Ɗauki wannan baiwar Allah.
Eh.
Matar waye?
Alhaji Umaru.
Matar Alhaji Umar. Nawa ka samu a cikin hidimar?
50,000.
50,000 ka samu.
Mm.
To, sai mu dawo gaba. Shi gurgu iya fashi yake yi ko akwai wani abu da yake yi?
Eh. Yana yin fashi kuma yana zuwa sata.
Yana yin Yana fashi, yana zuwa satar dabbobi.
Satar dabbobi. Eh.
Kaman kun taɓa tarba hanyar Mai Ganji ne ko ba ku taɓa ba?
Ba mu taɓa tarba hanyar Mai Ganji ba, ai dai wannan ta Zaria.
Waye mai gidanku akan tara hanyar wannan hanyar Zaria?
Audu.
Shine Shine mai gidanku wanda da shi ne yake ta saba ku karafin da kuke tara hanyar
Abdullahi. Shi ne yake taho da yara daga daji ba.
Ya Abdullahi ke taho da yara daga daji?
Eh.
To wane ne kuma yake da bindiga a nan wacce kuke haɗuwa da ita kuke tara hanyar Zaria?
Sunusi.
Sunusi.
Eh.
Sunusi na da yara?
Yana da yara.
Kuku nawa ne yaransa?
Ni ba cikin yaransa nake ba.
Kai abokin aiki ne?
Eh.
Yaransa guda nawa ne?
A ko shakka babu, masu magana, masu iya magana sun yi gaskiya da sun ce rana dubu ta ɓarawo amma ɗaya tilo ta mai kaya. A asirin wannan bawan Allah ya tonu, a wanda wannan bawan Allah da kuke gani dai ƙwararre ne kuma jagoran 'yan bindiga ne da sun kai suna wajen tare al'umma su yi garkuwa da su da satar shanu. Wanda kamar da za ku ja daga bakinsa, a ya sun ƙware wajen tare hanyar Kaduna Abuja. A haƙiƙa hanyar Kaduna Abuja, dukkanin 'yan bindigar da sun ka iya tare ta, to 'yan bindiga ne wanda sun ka shirya, wanda suke da miyagun makamai kuma wanda suna iya taron ko'ina. Wanda jami'an tsaro sun yi nasarar kama shi a tsakanin hanyar Gusau zuwa Funtuwa a yayin da sun ka fito domin yin mummunar aika-aikarsu. A lokacin da ake zantawa da shi, ya bayyana dalla-dalla da suke aika-aika da kuma aika-aikar da suke yi da kuma ƙarfinsu da kuma nau'in makaman da suke amfani da su wajen yin aika-aika, waɗanda kamar da faɗa cewa shi ba yaron ɗan bindiga ba ne, asali shi jagora ne, shi yake tafe da yara. Ya bayyana wanda suke haɗa kai da shiya domin yin aika-aikar su ta satar mutane da kuma satar shanu. A haƙiƙa ya kamata al'ummarmu a kullum mun ga abun ƙi mu rinƙa isar da abun ga su jami'an tsaro ta yadda za a ɗauki mataki kamar yadda ya dace. Muna fatan ire-iren waɗannan mutane Allah ci gaba da tona masu asiri da masu taimaka masu, ma'ana informers, ta yadda ƙasanmu da yankinmu da jihohinmu za su zauna lafiya da ma garuruwanmu. Ga cikakkiyar zanta da yadda jami'an tsaron da suka kama shi, inda ya bayani dalla-dalla a irin aika-aikar da suke yi.
Jama'a, assalamu alaikum. Wannan shine bawan Allah da Civilian JTF ta yi nasarar kamawa, wacce Civilian JTF wacce take jihar Katsina, wacce take Funtuwa Local Government, wacce take ƙarƙashin Komanda Ahmad Sarki, da komanda na jiha Ahmad Sarki. Shi wannan bawan Allah shi ne wani Civilian JTF ta yi nasarar kamawa. Wannan bawan Allah da Civilian JTF ta yi nasarar kama shi misalin ƙarfe 4 na asuba a gidan shi. Wannan bawan Allah shi ɗan fashi ne, shi kidnapper ne, shi ɗan koren shanu ne. Wannan bawan Allah su ne ɓata garin da suke yawo a cikin al'umma wanda suke kassara rayuwar ɗan adam. Me sunanka?
Sunana Suleiman Salisu.
Da ban ji ba.
Suleiman Salisu.
Suleiman Salisu. Wannan bawan Allah shi ne mai sunan Suleiman Salisu. Wannan gari?
Bakin Dutse.
Bakin Dutse.
Eh.
Wannan bawan Allah shi ne Suleiman Salisu wanda ke Bakin Dutse, kamar yadda kuka ji daga bakinsa haka. Suleiman Salisu, ina so za ka gaya min ayyukan da ka aikata.
Allah bai mun je mun ɗauko wata mata a unguwar Yawa. Aka bani 50,000 cikin kuɗi. Amma ban san mata marigayi Alhaji Umaru. Sai wasu shanu da muka koro can gabas da Bakori. Amma su shanun ma ba mu sai da su ba, an she su aka yi.
Zan ma wata yar tambaya guda yar kaɗan. Ita wannan mata a ina kuka ɗauko ta?
Unguwar Yawa.
A unguwar Yawa?
Eh.
Matar waye?
Marigayi Alhaji Umaru.
Da kai da waye da waye kuka je ɗauko ta?
Da ni da Yelo da Nura Ofisa, shi ya kira mu. Ya ce mu zo mu ɗauke ta.
Nura Ofisa, wato shi ya muku infomancin zuwa ɗaukar wannan mata kenan.
Eh.
Nura Ofisa ɗan ɗan waye, kuma ina ne garin su?
Ɗan ɗan na Bashiri ne, a Daurawa yake.
Nura Ofisa shine ɗan ɗan wani bawan Allah da ake ce ma na Bashiru, wanda ke zaune cikin garin Daurawa. Wannan shi ya yi infomancin zuwa ɗaukar wannan mata, matar Alhaji Nura da ke unguwar Yawa, kamar yadda ya faɗi, Alhaji Umaru da ke unguwar Yawa, kamar yadda ya faɗi da bakinsa. Aha, lokacin da kuka je, an yi dawa dawa aka harba a wurin?
Eh. A lokacin ba wanda aka harba.
Amma an yi harba harba ko ba yi ba?
An yi harbe harbe, amma ba wanda aka harba.
Kamar ku nawa kuka je?
Mu mutum shida ne.
Ku mutum shida, dawa dawa dawa?
Akwai Sani, Yelo, sai Nura, sai Sirajo, sai ni, sai Nura Ofisa.
Wannan kamar yadda ya ambata da bakinsa, haka ya lissafa bayan Allah da suka ɗauka. Da haka suka ya lissafa bayan Allah da suka zo suka ɗauki wannan baiwar Allah. To sai tambaya ta biyu, wani dajin kuka kai ta?
Dajin abun nan wancan na Kaduna.
Dajin Kaduna, ƙarƙashin dabarwa?
Ƙarƙashin dabar abun nan Buharin Yadi.
Ƙarƙashin dabar Buharin Yadi.
Eh.
Sai kaman ka taɓa tashi ka bar garin nan ka koma wani gari da zama?
Eh, na je na zauna a Kaduna ne, ƙaramar hukumar Kujama.
Ƙaramar hukumar Kujama.
Eh.
Da ka koma ƙaramar hukumar Kujama, da kuka so sata, waye mai gidanku?
Marigayi Iliya.
Marigayi Iliya shine mai gidanku?
Eh.
Ina kuke samun karafun da kuke sata a Kaduna?
Hannun shi.
A hannun marigayi Iliya.
Eh.
Ba wata sata da kuka yi wacce ta baka tsoro a jihar Kaduna?
Eh, sau ɗaya ne. Wasu shanu da muka taɓa korowa, ma'aikata suka kwanta mana kan titi. Sojoji.
Sun kashe wasu ko ba su kashe ba?
An dai halbi mutum ɗaya, ba wanda suka kashe.
Amma sun harbi mutum da ku kun kashe wani ko ba ku kashe ba?
Ba wanda muka kashe, ruga muka yi.
Ruga kuka yi.
Eh.
Wannan bawan Allah shine wanda ya tabbatar sun zauna a Kaduna State, jihar Kujama, local Kujama local government. Sun zauna sun yi ɗauki ba daɗi a maganar sata a Kujama local government. Har ma wata rana sun koro wasu shanu, ma'aikata suka kwanta musu, ma'aikatan suka ci nasarar harbin guda ɗayan su a kafa, wanda su kuma suka samu nasarar tserewa, ma'aikatan suka karɓi dabbobin. Baya da nan, ina kuka je wata sata wacce ta baka mamaki ba a cikin garin nan ba?
Bayan nan sai dai wadda muka je wajen Bakori.
Wajen Bakori.
Eh.
Su kuma me ko mutum kuka ɗaya ko kuwa?
A'a, shanu ne.
Shanu kuka ɗauko?
Eh.
Shanun sun kai nauyin guda nawa?
Ba za su wuce 35 ba.
Guda 35. Wannan bawan Allah shine wanda ya ce sun je bayan garin Bakori sun ɗebo wasu shanu wasu wanda ba su wuce kai miƙadin 35. Zan ma wata tambaya, fashi sau nawa kuka tara hanyar Zaria da kai?
Da ni sau biyu.
Sau biyu?
Eh.
Da kai da waye da waye kuka tarba wannan hanya sau biyu?
Gaskiya daga ni sai wani wanda ake ce ma Kabiru.
Na'am.
Sai Gurgu. To ni dai cikinmu dai wa'inda na sani kenan.
Wato wannan bawan Allah shi ne ya ce sun tarba hanyar Zaria sau biyu, amma dai mun san ba sau biyun ba ne, ya dai takaita ne, tare da wani bawan Allah da ake ce ma Gurgu da wani Kabiru da sauran abokan aikin da ke cikin daji waɗanda suka aka ɗebo suka zo, dan bai san su waye ba. Waye mai gidanku akan tara hanyar wannan hanyar Zaria?
Audu.
Shine Shine mai gidanku wanda da shi ne yake ta saba ku karafin da kuke tara hanyar
Abdullahi. Shi ne yake taho da yara daga daji ba.
Ya Abdullahi ke taho da yara daga daji?
Eh.
To wane ne kuma yake da bindiga a nan wacce kuke haɗuwa da ita kuke tara hanyar Zaria?
Sunusi.
Sunusi.
Eh.
Sunusi na da yara?
Yana da yara.
Ku nawa ne yaransa?
Ni ba cikin yaransa nake ba.
Kai abokin aiki ne?
Eh.
Yaransa guda nawa ne?
Guda biyar.
Da waye da waye?
Akwai Kabiru. Akwai Ya'u. Akwai Ida. Zakara. Sai Bature.
Su ne yaran wa?
Yaran Sunusi.
Su ne yaran Sunusi wanda ke ina?
Wanda ke Yar Tafki, Sabon Layi.
Wanda ke 'Yar Tafki, Sabon Layin Sunusi. Waɗannan su ne yaransa, kuma shi yana wannan shi abokin aikinsa ne, ba yaransa ba ne, amma yana da confirming cewa Sunusi shi ke da karafin da ake zuwa ana tarba wannan aiki kuma a gayyato wasu daga daji. Nawa nawa kuke rabawa idan kun yi?
Ya danganta da yanayin abin da aka samu ne.
To, kamar da ka mu koma ba dan matariya kaɗan, kamar da kuka ɗauki wannan baiwar Allah. Matar waye?
Alhaji Umaru.
Matar Alhaji Umar. Nawa ka samu a cikin hidimar?
50,000.
50,000 ka samu. To, sai mu dawo gaba. Shi gurgu iya fashi yake yi ko akwai wani abu da yake yi?
Yana yin fashi kuma yana zuwa sata.
Yana Yana fashi, yana zuwa satar dabbobi.
Satar dabbobi. Eh.
Kaman kun taɓa tarba hanyar Mai Ganji ne ko ba ku taɓa ba?
Ba mu taɓa tarba hanyar Mai Ganji ba, ai dai wannan ta Zaria.
To dai wannan ta Zaria.
Eh.
To wannan bawan Allah shine wanda ya tabbatar mana da cewa wannan hanyar ta Zaria su suke tarbe ta. Shine wannan Civilian JTF wanda take jihar Katsina, wanda take Huntuwa Local Government, wanda ta kama a yau 13 ga watan 10 2023, wanda Civilian JTF ta zauna ta yi shira da shi domin ya tabbatar mata da irin abubuwan da suke aikatawa, kuma ya tabbatar. Roƙona da nake dan Allah da manyan mutane da ke ƙasar nan, idan kuna ganin irin wannan, dan Allah ku dinga bin diddigi domin ku ga hukunci ya tabbata a kansu. Civilian JTF za ta yi gaggawar handle ta yi ga police station mafi kusa domin police ya karasa bincike a kan shi. Sai zan wani maka wata yar tambaya. Civilian JTF ta buge ka?
A'a.
Na zage ka?
A'a.
Wannan bawan Allah shine wannan Civilian JTF ta kama ba tare da bugu ba tare da zagi ba, kuma ta yi gaggawar bincikensa domin ya faɗi mata gaskiyar al'amari, kuma bai goye ba. Wannan ladama kai a duniya?
Gaskiya ni dama Allah bai rashin sana'a ne yasa ni nake yin sata. Kuma na yi ladama gaskiya, ina tun ba zan ƙara ba.
To ya za ka ce da masu aikata halaye irin wannan?
Gaskiya kamata ya yi su daina, don ba sana'a arziki ba ce.
Yanzu kana ganin idan Civilian JTF ta ɗaura gindi aka samu maka alfarma, za ka bar wannan ayyukan da kake yi?
In Allah ya da yanzu haka ma magana da ake, yalla bai, na daina. Tunda ina zuwa Abuja.
To zan tambaye ka wani abu na biyu.
Eh.
Tsakaninmu da kai akwai me?
Akwai alfarma.
To da Allah za mu yi maka don Allah, idan Allah ya sa mun kai kamar halarta ka ga police sun ƙarasa bincike, ka ji tsoron Allah akan wannan halaye da kake, ka ji tsoron Allah.
In Allah ya yarda, yalla bai, ba zan ƙara ba, na daina.
Akwai wata rana da Allah zai tada mu da mu da kai akan tambayar ka da muka yi. Idan ka yi sharri, za ka tadda Allah, mun maka sharri, za mu tadda Allah.
Eh.
Eh?
Haka ne.
Ka san wannan ranar dole tana nan zuwa. To, don Allah, tunda har ka yi nadama, za mu yi ƙoƙarin handanta ka ga police station domin mu ba police ka aikin su su ƙara bincike a kanka. In mun haka mun ma adalci?
Eh.
To madalla, mun gode.
Na gode.